Idan za ku siya kaya, kuna duba expiry date? Ku rubuta mana a comment section. Yau za mu yi magana kan expiry date da kuma period after opening, wato PAO. Expiry date shine lokacin da ake sama abu wanda da ya kai wannan lokacin, ko an taɓa shi ko ba a taɓa shi ba, ya lalace, ba a buƙatar a yi amfani da shi. Shi kuma period after opening abu ne da yawanci abubuwa suke zuwa da shi waɗanda ake amfani da su fiye da sau ɗaya. Misali, abin da za ka buɗe ka ɗauki tsawon lokaci, watanni ko satuttuka kana amfani da shi, so yakan zo da abin da ake kira period after opening. Wannan wani abu ne da ake samun shi wanda zai nuna bayan ka buɗe wannan abun ga iya adadin kwanaki ko satuttuka ko watannin da zai yi kafin ya lalace, ko da ko a ce expiry date ɗin shi bai kai ba. Misali, idan yanzu aka yi product, muna 2024, aka ce expiry date na wannan product ɗin 2027 ne, kun ga shekara 3. So in ba a buɗe wannan product ɗin ba ya kai shekara 3, ya tashi da aiki. So akwai product ɗin da in aka buɗe su suka ɗauki wani lokaci kafin wannan shekara ukun ya yi. Misali kayan cosmetics, misali magani, ko kuma duk wani abu da idan aka buɗe shi yakan ɗauki lokaci kafin a gama amfani da shi. Bari in nuna muku misali. Yanzu kun ga wannan sunscreen ɗin, ga expiry date ɗin shi, kun ga 2026 zai expiring, amma ga period after opening sign ɗin shi. Kun ga gashi nan 12 months, yana nufin idan aka buɗe shi ya yi wata 12 da buɗewa, ana buƙatar a ajiye shi, ya tashi da aiki. Amma in ba a buɗe shi ba zai kai har 2026 bai lalace ba. Allah ya sa mu dace.